Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilimantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muke jin labarin yadda Farida ta soma daidaita al'amura da mijinta. Muka ce sai da ta tabbatar masa da yanzu fa ba da bace, kwana 7 ko leƙa ƙofar gida baya yi, sai dai ya je gaida kaka ko ya yi masa sai da safe. Abinka da gidan yawa, wannan sauyi da aka samu ya baiwa kowa mamaki, saboda duk mutumin da ke babban gida ya san irin zaman da Farida take yi da mijin nata. Tuni aka soma samun tsegunguma. Hadiza ce ke cewa Sadiya, dole ne ku ga sauyi. Ba ka ga kwanan nan yadda suka kulle da Balkisu? Ita ta koya mata duk wata kutun gwila. Da ina Farida ta iya irin wannan karuwancin, amma yanzu wai har raka shi take tana faɗin a dawo lafiya. Oho, su suka san makircin da suke shiryawa, in ji Sadiya. Babu wani makirci, malamin su ne kawai ya tsaya musu, Muzubawu kuma yanzu sai yadda aka yi da shi. Dama can yana son ta, balle yanzu da aka ƙara da asiri. Hadiza ta ce, ai baki sani ba, ta ga ya so ma zama mutum, shi yasa ta neme shi, amma da shi kashi ma ya fi shi daraja. Muka ce isuwar Zainab gun yasa suka basar da maganar, sun san yanzu za ta gwale su. To, na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To, shi kan Anas har yau fama ake da shi akan maganar Nasma, amma ya kafe. Zainab ta dube shi a kufule, duk cikin gidan nan waye ka je ya yi jayayya da zaɓin da aka yi masa? Eh, kai kaɗai ne ka fi kowa iya fitsara ko kuwa? Eh, in ka kwantar da hankalinka ma kana zaune sai ka ga maganar Nasma ta juya kanka. Don haka kada na sake jin ka ɗaga maganar nan. To amma Umma, me yasa ba za ku duba al'amarin nan ba? Yadda yake furta maganar dole ya bata tausayi. Da raunana murya, da Nasma da Husna duk abu ɗaya ne ya yi su. Husna na da natsuwa, ban ga aibunta ba, na daɗe ina yi maka sha'awarta. Ya ce, amma Umma, ban ga inda aka taɓa yi wa namiji auren dole ba. To shi kenan, ka kafe ko? Ni ma yanzu zan sake maimaitawa, ka sake ɗaga magana ba zan yafe maka ba, sha shashen wofi. Ta ja tsaki ta bashi agu. Ya dafe kai yana furzar da wani huci mai zafi. Miƙewa ya dinga zarya, ya haɗa kai da garu, idanun shi sun kaɗa sun yi jajir. Tabbas yanzu ya tabbatar ba ƙaramin so yake wa Nasma ba. To, gidan ya yi sanyi, daman ƙarfin gidan da arbashinsa sai in Anas na gun. Yanzu kam ya zama tamkar mutum mutumi, kullum yana ɗakin su a zaune. Su Jazuli sun shiga alhini da suke damunsa da son jin abin da ke faruwa da shi, sai dai ce baya jin daɗi ne, ita ma Nasmana can tana tata jinyar. To, Alhaji Awal mahaifin Bambi ke cewa ko a majalisa ka ga mai mata za ka ga ya fita daban. Duk kuɗinka, duk mutuncinka da kuma gidajenka, idan ba ka da mata ka zamo abin zargi. Don gidanka ba kowa zai iya shiga ba. Ko siyasa fa ka fita ba kowa zai iya zaɓen ka ba saboda kawai ba ka da mata. Duk iliminka sai ka zama abin kokwanto matuƙar ba ka da mata. Na san ka san da haka, kurin ina sake tunasar da kai ne. Bambi ya yi shiru cikin nazarin zancen mahaifin nasa. Ya sassauta murya cikin nuna girmamawa. Da zarar lokaci ya yi za ka ga na yi. Baba, ka taya ni da addu'a in samu wacce za ta dace da rayuwata. Alhaji Abuwa zai yi murmushi, na sani babarka za ta zaɓa maka, tuni na daɗe da bata umarni, na san gab take da bayyanar da ita. Bambi ya yi murmushi kawai tare da shafa haɓarsa. Alhaji Abuwa ya miƙe, ni zan wuce, Allah ya maka albarka. Amin, baba. Kalisa ce ta fito daga ɗaki ta yi zaman dirshan a gabansa, ta ji duk hirar da suka yi da mahaifinsu. Yaya, karfa mam ta zaɓo maka iya ta da.
Don ba lalle ne ta sama maka kala irin ka ba. Ya ɗaura fuska ta mauke. Da sauri ta ɗago kai, ita kanta ta shiga taitayinta. Kin ga na yi kama da wanda za a zaɓa wa mata? Da ya saurin girgiza kai. Ita ma ba za ta soma ba, saboda ta san ni na wuce tunaninta. Ya miƙe har yana take mata yatsa, ta yi ƙara da faɗin wash. Sai Momi Amina ta fito, har lokacin tana riƙe da hannunta. Ai gwara ya kashe ki. Kin ƙi aminta da batuna, na gaya miki Bambi da yana da dama da daga ni har ku kashe mu zai. Sai ta miƙe. Mom, Bombi baya yi min haka, kila baya cikin hayyacinsa ne. Zan yi masa addu'a. Sha sha sha, sai ki dai ci gaba da leƙe masa, wataran za ki gane kurinki, mutuniyar banza. Duk lokacin da ya dawo daga gun Nazma tana ganewa saboda tana ganin shi cikin farin ciki. To yau ma hakan ce ta kasance. Ya miƙe akan doguwar kujera ta aje masa lemon kwali mai sanyi, ta zauna a gefe tana kallonsa. Ya miƙe ya zauna, ya tsiyaye lemon a kofi ya sha, ya aje kwaf ɗin, ya yi murmushi yana kallonta. Yaro bai san wuta ba sai ya taka, ni ne magi mai kwanciyar ɗaukar rai. Da ya matsa fuska, ban fahimce ka ba. Ya ce na je wajen waccan shirmen ce, wannan gidan ni ne bam ɗin gidan kuma sai na tarwatsa shi. Ka ji tsoron Allah. Wannan wa'azin da kike min ya zo a latti, amma ki bari in na aiwatar da abin da ke raina zan zo in saurari wa'azinki. Ta yi murmushi mai tattare da takaici. Garin wannan ɗaukar fansa ina ji sai mun ji ta ta zama ayyiriri. Zambar ya miƙe. Daman na zo baki labari ne, amma tun da kin ɓata min rai na fasa. Yana tafiya yake gaya mata. Ina jin tsoron me yasa ba za ki rabu da shi ba. Ɗan uwana ne shi, ina ƙaunarsa, ba zan ɓata shi ina sani ba. Yadda ƙaunar mu take da ke ne yasa nake ƙoƙarin nusar da ke. Ɗan iska ne shi, mashayi ne. Yanzu kan da alama Nazma ta zamo kurman dutse akan soyayyar Bombi. Ba ta ji, ba ta gani. Ta tsare Khadija da ido. In tambaye ki mana, wai shin tunda kuke da shi ya taɓa yi miki zancen banza? Ta ce a'a. To kin taɓa ganin shi da kwalbar giya? Ta ce a'a. To kin taɓa ganin shi da ganyen nan ma? Ta ce ban taɓa ba. Sai abu na ƙarshe, kin taɓa ganin karuwa ta zo neman sa? Sai ta juya ta kalli Basma, wacce tun farko ta yi mata kamun dumu-dumu tana tsegunta mata. Ita kuma Basman ta sha mamaki da jin wannan labari, musamman lokacin ta shaida mata mugwayen labarai akan halayyar Bombi. Haka ne sanadiyar da ya sa Nazma ta jeho wa Khadija waɗannan tambayoyi a gaban nata. Ta juyo ta dubi Basma. Kin ga abin da ta faɗa ba ta da shaida. Duk waɗanda ke kawo kushensa ban taɓa ganin wanda ya taɓa kawo min ƙwaƙƙwarar hujja ba. Basma ta ce amma fa akwai rigima a cikin gidan nan namu. Ta sake mai da kallonta ga Khadija. Bayanin da kika yi min ba sai na je sake binciken waye Bombi ba, yanzu kuma sai kika ƙara saka min son sa a zuciyata. Sannan kuma na fahimci ke ba mai ƙaunarsa ba ce kamar yadda kika taɓa min ikirari. To yau Bambi bai zo ɗaukar su ba, a hanya mamaki ya kasa sakin Basma. Ta dami Nazma da magana ha ta soma kulewa. Ta ce ni fa ke fahimce ni, ba wai son sa nake ba, tausayin shi kurum nake. Wallahi yanayinki ya nuna tsantsar son da kike masa. Shin yaushe ne kuka ɗinke haka ban sani ba. To bayan sallar magariba a sashen Farida cikin sitting room ɗinta, Nasma ke yi wa Bombi magana cikin kuka. Ban taɓa jan an faɗa alherin ka ba. Ka sani duk abin da nake ji game da kai ban taɓa ƙin ka ba, amma me yasa ba za ka sauya ba? Na yarda da abin da mutane ke jifata da shi, saboda in na ce ba haka ba ne ba za ki amince ba. Amma ina son ki bani dama don ki san waye Bombi. Bani dama mu zamo ɗaya, shi kaɗai zai wanke miki zarginki. Ta dube shi zuciya ta tab da tausayinsa, idanunsa suka gauraya.
Da sauri ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsunta. Ya sanya murya kamar zai kuka, na san na gama lalacewa, babu mai ƙaunata, daga yayana sai matarsa. Ni ma ina ƙaunar ka, ina matuƙar son ka, ta ce a ranta. Ya ce, Nazma, ki ce kina so na, please. Ta buɗe baki da ƙyar. Bombi. Bai taɓa jin zaƙin sunanta kamar yau ba. Ya kalle ta a hankali, a lokacin bata ɗago ba. Dan Allah kada ka so ni da yawa. Da sauri ya ce, saboda me? Ta ce, saboda ina tsoron kada mu samu matsala. Ya jinjina kai, muddin kina so na ba za mu sami matsala ba, ki cire komai a ranki don tabbatar da cikan muradinmu. Da kaɗa masa kai kurum. Bata san dalili ba, duk zantukansa kan raunana mata zuciya, zantukansa kan zaune mata a zuciya. Farida ce ta katse su da faɗin, dare ya so mai. Bambi ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, ƙarfe 10 saura. To tun faro wani al'amari sai yau suka saka junansu a idanu, wato Nazma da Anas. A haraba kaka suka haɗu, ya sau kai zai fita, ita kuma tana ƙoƙarin shiga suka yi kicibis. Da sauri ya janyo hannunta suka koma gefe. Me yasa kwana biyu bana ganin ki? Babu komai. A ba zai yi ba, ki faɗa min gaskiya. Ba shi da amfani gaya maka domin ba za ka iya taimaka mun ba. A sai dai in bana numfashi zan zame miki katanga. Ta yi raurau da ido. Zan mutu ya ana za ka rasa ni, saboda kai kaɗai ne ka damu da ni. Rasa ni zai fi maka ciwo fiye da kowa, ka taimake ni. Ya salam, me ya zafi? Na faɗa soyayya, ban san haka so ke da zafi ba, ka taimake ni. Ras gaban shi mugun bugawa. Yana jin wani farin ciki a can ƙarƙashin zuciyarsa. Muddin tana so na kamar yadda take ƙoƙarin sanar da ni, zan bijirewa kurarin iyayena. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don cimma muradinmu. Ya sauƙi ajiyar zuciya cikin kallonta da alamar murmushi a fuskarsa cikin siga zolaya. To wa kike so? Kada ki shayi, na yi alkawari zan baki haɗin kai. Ba zan damu da ko da mutanen babban gida za su juya min baya ba. Ta yi murmushi cikin ɗigar kwalla. Ni na sani kai ne kaɗai za ka fahimce ni, shi yasa nake matuƙar son ka. Ya Anas, ina son ka saboda saurin fahimtar ka. Ina son ka ya Anas, ina alfahari da zamowarka yayana. Haka yasa nake son kai ma ku ƙulla alaƙa mai ƙarfi da shi. Kai ma in ka gan shi za ka ga mun dace da shi. Waye shi? Ya faɗa yana kallonta cikin ƙiƙƙifta ido. Sunansa Bombi, yana da kirki, tun farko na yi masa alkawarin zan aure shi. Kingin kiris ya zube a gun, da sauri ya jingina da bango, barin kansa ya so masarawa, da ƙire buɗe baki. To, zan yi tunani, zan duba. Sai ta jinjina kai tana murmushi, na gode yaya na, kwana nawa zan baka? Maganganunta sun soma gundurarsa, ya ce zan neme ki kije. Ya Anas, ya haka naga ka sauya? Ya yi ƙoƙarin ƙirƙirar murmushi, a kada ki damu, magana ta na da girma, ki je zan zo mu tattauna. To yau Gazali na son gwada ikonsa tun da Nazma ta fara ɗan saukowa, bara ya gani in tana yi da shi. Ya kalle ta ya ga duk ta haska yaran gidan. Ya murmushin jin daɗi, sai ya dubi Anas ta wutsiyar ido, ya ga gaba ɗaya hankalinsa na kan Nasma. Ya yi murmushin mugunta, baƙin mayi. Ya lankwasa murya, Nazma, kawo min abinci na. Abin mamaki babu musu ta miki. Kowa na gun ya yi mamaki. Basma kaɗai ce ta ayyana a ranta akwai abin da zai faru. Ta san halin Nazma, ta san irin tsanar da ta yi wa Gazali. Ya dubi Anas yana dariya, oho, wasu sai dai su ga 'yan matan wasu ana haɗiyar yawu, mu ko ta kowa muka gani in ta ba mu sha'awa sai mu sa kai. Jazuli zai yi magana sai ga Nazma ta ƙaraso.
Zafin nama sai kuwa ta ɗaga kwanon akan Gazali gaba ɗaya ta zazzaga masa tuwo miyar kukan aka ya aka ɗaushewa. Salisu ya ce, "Gazali, irin wannan ciyarwa haka, ai mu ma mun ɗau samfur." Aka ƙara ɗiba da shewa. Kaka ne ya fito daga sashensa. "Me ke faruwa haka? Garzali, kai kuma me haka? Wani irin shashanci nake gani?" Salisu ya ce, "Kaka, shauƙi ne ya ɗebe shi ya juya abincin a kansa." Tsaki kaka ya koma ciki, suka ci gaba da yin masa shegantaka. Ya kufula sosai kamar zai fashe, tilas zai bar musu gun. To a cikin motar Bombi, yayin da yake tafe da Basma, take ce masa, "Me yasa kake son Nasma?" Basman ta tambaye shi, ya tsagaita gudun da yake, ya ɗan dube ta. Ɗabi'unta, kamun kanta, ita ce macen da na daɗe ina nema ta zama abokiyar rayuwata. Na kamu da ƙaunar 'yar uwarki tun da daɗewa. Me yasa ka ɓoye min? Eh, saboda ita kanta bata san ina son ta ba sai a wannan lokacin. To amma ta sanar da kai matsalar? Na sani, amma na tabbata ke zaki taimake ni. Me yasa ka ce haka? Ni na sani zaki taimake ni. Ba zan iya ba, matsalar gidanmu ta wuce tunaninka. Ai muddin zaki bani goyon baya, ban ɗauke ta wata matsala ba. Shikenan Bombi, amma don Allah ka iya takunka, kuma zan taimake ka, amma fa da sharaɗi. Ina sauraron ki. Don ranar da asirin ku ya tono, kada ka sa ni a ciki. Ka kada ki damu. Oke, gaya min me ya taimakon ki na farko a gare mu. Ta ce, "Zan soma da addu'a, zan taya ku da addu'a." Ya hange ta ne bayan sun fito daga motar Bombi, ya ɗan ya fita Suleiman Manni yana ƙoƙarin nuna masa su. Bombi ya riga ya ja motarsa da sauri ya tunkari inda suke. Sai dai cikin rashin sa'a suka faɗa lungun da zai sada su da unguwarsu. Tilas zai dawo ga Kamal. Ina tantama ba Bombi ba ne. Me yasa ka ce haka? Ka fa san halinsa, shi mata ba damun shi suka yi ba. Sau nawa ina cewa da kai wannan yarinyar ta bambanta da sauran mata in kai la'akari da ɗabi'unta. Manni ya ce, "To zan bincika." Daga nan gidan Bombi suka nufa kai tsaye. Kamal ya ce, "Tashin hankali abokina, ka lura da mutumin kuwa?" Suka yi gyaran murya. Shi dai bai kalle su ba, idanun nan alumshe. Suka nemi gu suka zauna. Sai Manni ya zunguro shi. "Me ya faru mutumina?" Ya ja tsaki ya miƙe zaune. "Yau daɗi ne ya mun yawa." "Gaya mun, bani labari," Kamal ya ce da shi. Ya murmushi, "Ai kaji komai naku na mata ne, kun san ni babu wannan a gabana." "Eh, amma kuma ai ga kamar ka faɗa tarkon mai neman taimako, ko za ka ce min ba haka ba ne?" Ya faɗa yana kallonsa. "Me yasa ka yi min wannan tambayar? Tunda na ga ana haɗawa kana warwarewa, ba kuzaran kake ɗinkawa a gurin ba." Kai tsaye ce, "Eh, amma kai sai ka bari ranar da na gama nawa ɗinkin sai ka sa kai ku." Lala, ina tsoron naka ɗinkin. Bambi ya ce, "To ka bari, hula ce, idan na sa na cire sai ka ɗauka." A'a, ai ta manya ba iya ɗaukar ta. Kai na bisa wuyana. Kamal, to ni fa zan wuce. To masu aro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, ra'ayoyi ko shawarwarin ku a dandalinmu W.